Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A mayar ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin Dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro. Na kuma magana D Malam Abbas TV a garin jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa, gidan Ciyaman Bashir Mamman Ɗanliti, sarki jami'ar Dambe na jihar Kano, Najeriya baki ɗaya. Zan yi magana akan abu guda huɗu. Na farko kan damben sallah, na biyu kan bahagon 'yan sanda, na uku kan maganan kokowan da muka je garin Abuja, na huɗu kuma akan maganan buɗe gidan dambe a jihar Abuja baki ɗaya, capital. To za ku ji mutane na yawan tambaya na ya maganan bahagon 'yan sanda, duka dai za ku ji kuma menene a kai. Ya maganan buɗe gidan dambe kaza kaza kaza, shi ma za ku ji koma menene, kuma a inda muka samu fili da inda ma muka je da inda ma muka yi, koma me ya faru. Zan fara da maganan damben sallah. Damben sallah, Ciyaman Bashir Mamman Ɗanliti, gwamnan jihar Kano, za a yi damben gwamnan jihar Kano naira miliyan 10 da damben da za a yi kenan. Duk wani ɗan dambe da ka sani, ba wai an zaɓi ɗan damben da za a yi dambe da shi ba ne. Kowanne ɗan dambe idan har kana da ganin cinta za ka iya zuwa, babba ne kai, matashi ne kai, mai lokaci ne kai, ba mai lokaci ba ne kai, za ka iya zuwa, domin jihar Kano ba ta nuna bambanci a dambe kamar yadda wasu suke faɗin ana nuna musu bambanci. Sai dai in ka ga nuna ma bambanci, halinka ne nuna maka, domin kuwa ita harkan wasa na sport na duniya gaba ɗaya tana son gwani ne, kuma tana son wanda baya son jikinsa, tana son wanda yake ba da gudunmawa da hoɓɓasa a kai. Ba wai na ari bakin ciyaman Ɗanliti na ci mai albasa ba ne, ko kai ne abin da za ka faɗi kenan, kuma kai ma ka san abin da yake faruwa kenan. To damben jihar Kano na miliyan 10, mutum na farko wanda ya zo na farko yana da miliyan 2, wanda ya zo na biyu yana da miliyan 1, wanda ya zo na uku yana da 500,000, wanda ya zo na huɗu yana da naira 250,000, wanda ya zo na biyar yana da 150,000. Sannan akwai coach, akwai ref, akwai candidate na gurin gidan dambe, akwai abubuwa. Sannan kuma in an gama wannan akwai damben sarauta da za a yi na Alhaji Emir Sunusi, sarauta Sunusi Lamido Sunusi, mai martaba sarki na biyu, insha Allah shi ma an gama wannan dai zan kawo muku shi daga baya. Sannan maganan mun zo maganan kokowa jihar a Abuja, kokowa ne na ƙasa 13 da ake yi na ECOWAS, wanda duk wanda ya duba yau shekaran ECOWAS 50 kenan, ta cika shekara 50 kenan a ECOWAS, wanda wasu ƙasashen sun fita, wasu suna ciki. An yi kokowa, an samu nasara, falillahi hamdu. Mun je da mata biyu, maza guda uku, inda aka dai ɗan yi munamuna, aka ɗan yi manaƙisa dai, aka rurushe abubuwan, aka nuna mana cewa sai kana da national passport. To su kuma mazan namu mutum ɗaya yake da national passport, passport na tafiye-tafiyen zuwa ƙasashe-ƙasashe kenan, ba ma national ID card ba. Matan kuma suna da shi gaba ɗaya. To alhamdulillah dai a matan da aka samu mutum biyu sun yi nasara, kowace ta yi nasara. Shi ma namijin guda ɗaya, Musa Ibrahim da ke nan, shi ma ya yi nasara. Mun samu kofi guda biyu kuma mun samu gold guda ɗaya. To alhamdulillahi a Najeriya dai ta zo na uku, ai na biyu, abinda Najeriya bata taɓa yi ba a ECOWAS, sai dai ta zo na huɗu, ko na uku ma bata taɓa zuwa ba a tunanina, amma wannan karin mun zo na biyu. Alhamdulillahi coach Abdullahi ya yi ƙoƙari, Aliyu Abdullahi ya yi ƙoƙari sosai, sannan da sakatare shi ma ya yi ƙoƙari, janar sakatare. Sannan Dr. Bahir Mamman, ciyaman Ɗanliti, sarki jami'ar Dambe, shi ma ya yi ƙoƙari, domin daman shi gwani ne a wannan ɓangaren kokowa, ya san da ya kokowa ƙasashe ƙasashe na Afirka nan ba inda bai je ba, Senegal ina ne, ba inda bai yi kokowa ya samu namban yabo ba. Mutane suna ganin kamar ko yana kan shishigi ne ko yana kanzagi, a'a, ya riga ya yi kokowa ne, ya samu nasara, ya yi abubuwan da duk baka taɓa tunani ba, ciyaman Ɗanliti. To masha Allah. Masu tambaya na akan maganan bahagon 'yan sanda, akwai mutane da ke yawan kira na, eh kai ne na Kano, kai ne na kusa da waye, kai ne na kusa da Ɗanliti, wa mutu a tashi Di Malam Abbas TV. To eh, gaskiya ne, Magana akan Bahagon 'Yan Sanda, har yanzu dai magana tana nan a kotu. Har yanzu gwamnati, hukuma suna bincike a kai. Dukkan abin da suka bincika suka gane gaskiya, insha Allahu za mu yi muku bayani a kai, kuma za mu bayyana muku duk abin da yake faruwa in Allah ya yarda. Fata na garin Lamiri, akwai mutanen da ke ta fatan sharri da fatan siya, duk wani abubuwan ba abin yi ba ne. Abin da ya kamata a ce kana yi a rayuwanka a matsayin ka na musulmi, kaddara ta faɗa a ɗan uwanka musulmi, to ka yi fatan alkhairi. Ko da a ce abun nan gaske ne, an tabbatar da yayi, kaddara ne. Wa man kaddara lawa kan kadari, ba wanda ya wuce kaddara. Kuma dama an ce ba farko muke nema ba a rayuwar mu ta duniya da lahira, ƙarshen. Za ka kana ta abubuwanka a matsayin mutum nagari, amma a ƙarshen Allah bai so ka da rama ba, zai iya canza ma rayuwa. Kuma ba yanda za ka yi, duk yanda kake so ka zama na kirki, in Allah bai so ba za ka so ba, ba za ka yi kai ba. Saboda haka mu dinga wa kanmu fatan alkhairi, mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya raba mu da munanan ƙaddarori, ka haɗa mu da kyawawan ƙaddarori. Sannan kar ku manta, ina so muku tallan magani na na ulcer, duk da dai kar ku ce na dame ku, za ku gan shi a farko kuma za ku gan shi ƙarshe. Saboda haka maganin ulcer nan garanti ne, saboda na kai Nijar, na kai Libi, na kai Ghana, na tura Katsina, na tura Kano, a nan Kano ma an siya, sannan na tura Lagos, na tura Ibadan, na tura Kebbi, na tura Sokoto, kuma ba kowa fatan alkhairi yake yi. Maganin nan yana yi, 10,000 ne, bai da tsada. Idan ya yi, ko da yake wani ya ce mun na saba sai da magani a 'yan dambe, kamar suna ganin su suna da kuɗin banza. Ka yi haƙuri, ba kuɗin banza gare su ba. Duk mutumin da kai abu ya burge shi ya baka kuɗi, to ba kuɗin banza ne ya baka ba. Maganin nan 10,000 ne, maganin ulcer ne. Kamar yadda kaga ana tallan, in ka sha ka ga bai maka amfani ba, ka yi magana, za mu dawo maka da kuɗinka. Saboda haka kamar irin su Alasal Aliyu Lagos ya bani tabbacin cewa dan har ya haɗa ni da wani. Irin su Umar Dutsen ma shi ma ya bani tabbas, ya haɗa ni da wani, ya haɗa ni da Jamila da ke ɓangaren Maraɗi, Niger kenan, Jamila Cameroon. To alhamdulillahi, inda a ce gaibu muke sayarwa, to mutane za su yi ƙoƙarin yaƙanmu a wannan al'amara, kuma za ga ana mana comment section baya yi, baya yi. Alhamdulillah, lafiya ta fi komai. Ba wai kana ganin tsadan ba, ni ma talla aka bani, kuma da aka bani tallan nan sai da na gwada na tabbatar da maganin nan yana yi, dan ni ma ya mun. Yanzu ba abin da bana ci a maganin, a abin da ulcer ba ta so. Saboda haka shi yasa nake da right ɗin da zan iya karɓan tallan in saida idan Allah ya sa mai buƙata. Namban wayar mu yana nan a cikin YouTube ɗinmu, kuma ita ce account number na Opay. Kana cire zero za ka iya amfani da shi, ka kira ni ka ce ka sa kuɗi, a tura maka duk inda kake buƙata a tura maka. Sannan sai magana ta huɗu wanda muke so mu yi akan maganan gidan dambe a Abuja. Mun je gidan dambe a Abuja, zuwan mu Abuja kokowa. Mun je daidai. Na farko ma ba da ni aka je ba. Daidai lokacin ina Kano. So sai mai gida ya kira ni ya ce in zo Abuja saboda kokowa nan za ta yi amfani, za a ɗauka. Sai na bi su daga baya. To sun je daidai ba da ni ba, an duba filaye, an samu fili akwai na miliyan 40, akwai na 30 wanda aka samu ma za a iya amfani da shi. To ka san an ce idan kana taka ne Allah na tasa. To bayan wannan dai ana ta nema duka. Mu babban fatanmu Allah ya ba mu guri mafi alkhairi, zaɓi mafi alkhairi a tattare da wannan al'amari. To shine sai daga baya kuma muka ƙara komawa muka je Gwagwalada. Gwagwalada akwai wani gida yana nan shi ma in ka tsallaka gada, shi ma an nuna mana shi. To shi ma dai ya yi, falillahi hamdu. To yanzu fatan da muke yi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Wanne ne alkhairin, wanne ne ba alkhairin ba? Allah ka raba mu da wanda ba alkhairin ba, ka haɗa mu da alkhairin. To shine yanzu a cikin biyu, ko kuma in ce a cikin uku, akwai wani ma can da aka nuna mana, insha Allah shi ma dai duk yanda Allah ya nufa. Ba mu tsaida dai har yanzu dai, zuciya bata tsaida ina ne za a zaɓi gurin da za a zauna a buga gidan dambe a Abuja ba. Amma bayan sallah confirm guarantee bi iznillahi ta'ala za a yi gidan dambe. Chairman Ɗan Liti zai buɗe gidan dambe a Abuja. Kuma insha Allahu muna tare da ku masoya, muna tare da ku. Sannan ina kai gaisuwa ga mai gidana, uban gidana, maganin kukana, Ali Zuma ɗan Yabo, Jambiro maganin daƙiƙin yaro. Ranar da za mu dawo Abuja an haɗu da ni da shi, ga Ciyaman Ɗan Liti, ga Ali Zuma, ga Mansur Uji kuɗan tawaye, sannan ga Sarki Boss mai matasa na daidai da dakwa baki ɗaya, sannan ga Ke Borno, sannan da sauran mutane da dama, sannan har da su Aibo sarkin kokowa na Nijar, da su Hassan Sannan da Siba shi ma dai duka duk muna tare a gurin a lokacin guda ɗaya. Sannan mutane da Allah ku yi haƙuri, Di Malam naku ne, ni kowa nawa ne. Akwai mutanen da suke yawan kira na cewa zan wai 'yan matasa zaka ji sun ce sun kira ni wai su suna so su shiga dambe. To kuna so ku shiga dambe, sai ku zo gidan masu gidan dambe, saboda ni ma ban da ikon ɗaukan ɗan dambe. Ni ma yanda aka za a ku zo a ɗauke ku, haka na zo aka ɗauke ni da martaba da daraja, aka bani kima, aka bani daraja, aka mutunta ni. Shi yasa nake farin ciki a irin wannan rayuwa. Saboda haka in kana son yin dambe, ku matasa ko yara wanda kuke kira na a waya, ku zo ku sami mai gidan dambe, ko na ina ne, ko na wanne gari ne, in ma na Ali Zuma ne, in na Ɗan Liti ne, in na Ɓamɓarewa ne, in ma na ɗan Sokoto ne, in ma na Aminu Ɗan Auta ne, in ma na Aminu Goje ne, duk inda ka je za ka iya samu. Kuma sannan ni ɗan jarida ne, ina ƙara gaya muku har yau har gobe, ba na yabon wani dan ina tare da shi, sai dai dan abin da ka yi. In ka yi zan faɗi, in ba ka yi ba zan faɗi. Saboda ni ɗan jarida ne, ba na tunanin cewa yau ina da masauki guda ɗaya tal. Yau za ka iya gani na a Lagos, gobe za ka iya gani na a Abuja, gobe za ka iya gani na a Maraba, za ka iya gani na a Sokoto, Kebbi, Benin, Katsina, ko ina ma kana iya gani na. Amma ni dai ina da wani hali guda ɗaya: in har kai abin alkhairi to sai na faɗa. Kamar yadda Ciyaman Ɗan Liti ya bi ya sallami 'yan dambe, ya sallami kowa, kai har 'yan kallo a kowanne Ciyaman Ɗan Liti ya sallama lokacin da za a je azumi. Sannan kuma Ciyaman Ɗan Liti yana iya ƙoƙarinsa, saboda aƙalla a ƙasar yana da mutane sama da 200 da ke ci a ƙarƙashinsa. Shi yasa gaskiya har gobe muna jinjina masa, muna masa fatan alkhairi. Ina masa fatan alkhairi ni dai a rayuwata, domin Ɗan Liti ya yi mun duk abin da ya kamata ya mun. Saboda duk mutumin da ya baka inda za ka zauna ka kwanta ka yi bacci, baka da matsala da kowa. Ya baka hanyar da za ka nemi abinci, baka da matsala da kowa. Sannan in wani abu naka ya taso, ya yi ruwa ya tsaki a kai domin ya ga cewa ka yi maganin wannan abun. To ko mahaifinka dai iya abin da zai maka kenan. Saboda haka ku yi haƙuri, na yabi ciyaman ɗina Ɗan Liti, ina tare da shi. Eh, ya yi min ne. Idan kai ma na zo ka min, to dole zan faɗa. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, kar ku manta da maganin ulcer. Ba kuma iya maganin ulcer muke saidawa ba, har da maganin basir da na sanyi, garanti ne wanda muke saida, da kuma maganin maza ko kuma irin kankancewan gaba ko wasu abubuwa dai haka naka, in ka ji ba ya ne, kana iya mana magana. Lallai muna tare da kai kuma za mu yi maka ƙoƙari insha Allahu. Sannan ina gaida iyayen gidana na Abuja, Lagos, Katsina, Kaduna, kai na faɗin Najeriya da duniya gaba ɗaya. Sannan ina da uwar gida da ke ɓangaren Saudiyya, Hajiya Amina Suleiman. Ina miki fatan alkhairi. Sannan ina da uwar gida da ke Maraɗi, sannan da ke Maraɗi watin Hajiya Jamila, ke ma ina miki fatan alkhairi. Allah ya ƙara kawo kasuwa da ɗaukaka. Sannan kowa da kowa da iyayen gidanmu na ko ina na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi. Sannan kar ku manta akwai, ok, masoya, ba ku bani Ramadan basket ba. Ko dai shikenan kawai, ba wani abu sai barka da sallah za a bani. To shikenan, ina muku fatan alkhairi, kowa da kowa yana muku fatan alkhairi. Kafin zan ɗauko muku yan dambe kala kala daban-daban, kafin sannan zo ɗauko muku shi ciyaman Ɗan Litin, ku ƙara jin maganar gidan damben a bakinsa insha Allahu. Na gode. Di Malam Abbas TV. Na gode. Wayannan su ne tuta adadin ƙasashen da ke ECOWAS. Wayannan tutan da ka gani, to su ne adadin ƙasashen da ke ECOWAS. Sannan kuma za a gan su ga sunan, ka gani? Ka ga rubuta 13 ba? In ka rubuta ka gani ga 13 nan, ƙasashe 13 edition. Saboda haka ECOWAS ga su nan, African Wrestling ga shi nan kuna kallo dai gaba ɗaya. To muna muku fatan alkhairi. Na kuma magana Di Malam Abbas. Na gode. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin Di Malam 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.